Akwai fatawa na Mausu'a Alfikihiyya a mujalladi na 11, namba na 208, sun yi magana akan matakin da ya shafi death benefit da kuma life insurance matsayinsa. Kamar da tambayar ta bayyana, mutum ne ya rasu, yana aiki da kamfani, kuma wanda ya saka a matsayin shaida nasa ko mai tsayawa a matsayin next of kin din shine iyalinsa. Bayan ya rasu, kamfanin na da al'ada na ana kiransu a bada wani benefit na rasuwar mutum. Sannan wannan an karbi kuɗin, duk da shi bai contributing komai a ciki ba, in an karbi wannan kuɗin yana cikin gado ne ko kuma abinci kawai za a ci da shi a gida? In na fahimci tambayar shi ne ko? Saboda ita ga ta Bahaushiya kuma Baturiya, two in one. Ko shi mai tambaya in namiji ne. A fatawar da Mausu'a Alfikihiyya suka faɗa a volume na 10, namba na volume na 11, volume na 11, namba na 208, suka ce dukkan abin da zai zo wa mamaci bayan rasuwa ana iya kasa shi kaman gida uku a abubuwan da kamfani ke bayarwa ko ma'aikata. Irin wanda kamfanin ke yi a mafiya yawan lokaci, abin da suke a mafiya yawan lokaci, ana iya samun canji a wasu wurare. In mutum ya rasu, in ma'aikaci ne, sai a ba da salaryn watan da ya rasu. Kamar yanzu a ce ya rasu a wannan watan, sai a ba da salary na watan nan. Wata na nawa kenan? Ok, to kun koma Gregorian kenan. To shikenan, sai a ba da na March, sai a ba da na kuma April, sai a ba da na June. Wato za a ba da watan da ya rasu da kuma additional 2 months. In kuma mai karɓan fansho ne, sai a ba da fansho na watan da ya rasu da kuma na watanni guda 2 a gaba. Wannan yawanci haka suke. Sai suka ce to usually in mutum ya rasu, ko ya zama in yana aiki a ba da albashin da ya rasu na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake yi. In fansho ne, sai a ba da na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake, ko kuma ya zama abin da ya zo din dalilin wani aiki ne ya yi na alheri ko wani service, sai aka yi kaman compensating din wannan service din da wannan kyauta. Suka ce a dukkan waɗannan ɓangarori guda uku, a magana mafi inganci, cewa abin da aka samun nan zai shiga cikin gado. In a na farko ne, ya shiga gado. In a na biyu ne, ya shiga gado. In a na uku ne, ya shiga me? Ya shiga cikin gado. Kowanne a cikinsu yana fada cikin gado ne. Don menene? Don abun iya da alaka da hidimar da ya yi. Inda bai yi hidimar ba, da ba za a bashi albashi har ya rasu kuma a zo a ce an ba da albashi na watan da ya rasu da guda biyu ba. Inda ba shi ya yi aikin ba, da ai ba za a ma ba da fansho ba. Inda ba sabis da ba za a bara ba. To yanzu misali, ai akwai wanda suka rasu a Abuja a satin nan. Yanzu kamfanin ya kira ce zai ba su wannan abu? Ai bai yi ba. Suka ce to babu kokonto wannan ya shiga cikin gado. Kuma fatawar haka, nassin fatawar Imamu Shafi'i kenan rahmatullahi alaihi, cewa wannan abun shi ma gado ne. Wallahu ta'ala a'alam. To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode da addu'a. Na uku, tambaya da kai, gabanin tambaya din ina taya ka murna da tun kana raye a duniya ka gane kuskure da kai da laifi da kai da zunubi da ka ɗiba kake nema ka kuɓuta. Abun a taya ka murna ne, don wani yana zaune yanzu ƙarin zunuban yake ƙarawa. Wani yana nan ya damfaruwa ne, ya je ƙasa kaza ya yi damfara, ya je kaza ya yi damfara, kuma in ya samu dama ma ƙara damfara zai yi. To amma kai a yanzu ka riga ka ja layi, sannan kana nema ka kuɓuta daga haƙƙin wasu da ka ɗauka. Hani allak bil haƙiƙa ya kai a yi congratulating ɗinka. Gaba na ƙarshe, tambaya da kai, Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alaihi cikin Zadul Ma'ad nasa a volume na 5, namba na 690, ya yi bayanin kuɓuta daga haƙƙin da mutum ya ɗauka wanda yake ba nasa ba. Akwai hadisai da dama da ake dogara da su wanda akai ya gina fatawa ɗin. Daga cikin hadisai sanannu wanda kusan duk ɗalibin ilimi ya sani, akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda fiyayyen halitta sallallahu suke cewa man kanat indahu Mazlima li akhihi, duk wanda yake da wani abun da ya zalunci dan uwansa na mutunci ne ko na dukiya ne, yayi ƙoƙarin kuɓuta min qabli an ya'ti yawmul la dirham wala dinar. Hadisi ne na Bukhari, hadisi na 2446. Yace duk wanda yake da wani haƙƙin dan uwansa da ya ɗauka, to yayi ƙoƙarin kuɓuta tun gabanin ranar da babu dirhami, babu dinar da zai biya, wato tun gabanin ranar da babu naira, babu riyal, babu dala, babu sterling pound. A ranar in akwai ayyuka na alkhairi sai a ɗauka a biya bashi, in babu kuma sai a ɗauki zunuban mutane a ɗora masa. Wannan yake bayyana mana cewa alkhairi ne abin da kai niyyan yi, Allah ya taimake ka. Hanyoyin da ake kuɓuta shine waɗanda ka riga ka san abin da ka zalunce su, tun da online kake sai ka bi record ɗinka online. Duk mutumin da ka ha'inta sai ka ɗauki haƙƙinsa kwatankwacin wannan sai ka mayar masa. In ta hanyar online ya dace ka nemi numbansa ko ka yi contacting sai ka yi. Wanda ya gagara ko ya rasu sai ka nemi magadansa sai ka ba su abin da ka zalunce shi. Wanda wannan ya zama baka samu ba, a magana mafi inganci shine sai ka yi aikin alkhairi da wannan kuɗi ɗin, da fatan in ya cancanta a wurin Allah, Allah zai kai ladan gare shi. So wannan ka'ida dai kai dole ka rabu da kuɗin. Shaikhul Islam rahimahullah, malami Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yana ƙara da cewa a inda dukiyar mutum ta zama wani ɓangare halal ne, wani ɓangare haram ne, kuma ya shiga rudani ya gagara gane yaya za a yi ya tsarkake ta, ya rasa duk da barbarin da zai yi, ya ce to a wannan ƙa'ida sai ya raba dukiyar gida biyu. Rabin dukiyar sai ya riƙe a ɓangaren assumption ɗin shine haƙƙinsa na halal. Ɓangare na biyu kuma sai ya cire shi daga dukiyarsa sai ya je wani aikin alkhairi da shi, amma kar ya kuskure taɓa kwabo ɗaya. Don haka dole a raba dukiyar gida biyu, a ɗauki rabi sannan kuma rabi a sadaukar da shi. Shine ga inda rudani ya faru, ka san wani ɓangaren dukiyar halal ne, wani ɓangare haram ne, ko ba ka da bayanin yadda za ka san percentage nawa ne, balle ka yi hukunci da kaza naka ne kaza ba naka ba. So dukkan waɗannan al'amura suna da muhimmanci, kuma duk mai imani da ya san ya kamata, babu mutumin da zai kuskura ya gamu da Allah da kwabo ɗaya na haramun a kansa. Duk wanda ya san girman Allah, ya san jarrabawa da ke cikin filin kiyama, wallahi al'azim babu wanda zai yi alkafura ya tafi filin kiyama da haƙƙin kwabo ɗaya ba nasa ba a kansa. Duk wani abu a duniya ne. Kuma hatsarin fa shine duk abin da mutum ya tara nan daga ya rasu a duniya ya riga ya ƙare, bayi da wani abu. Likkafani fa bai da aljihu. Likkafani bai da me? Aran ma ka taba ganin ɗinka likkafani da aljihu? Likkafani bai da aljihu. Kabari bai da store. Barzaku da kiyama babu saving account, babu current account. To me saura? Sannan duk maganan gina gida, sayan mota, cin abinci mai daɗi, wai kai aiki da kuɗinka kana rasuwa fa duk ya ƙare. A barzaku ko a ciyar da mutumin ƙwarai abincin aljanna, ko shaidani a riƙa bashi abincin wuta. A aljanna ko a lahira ba mai gina gida, ɗan aljanna Allah ne yake gina masa, ‘yan wuta an tanada musu gidansu. So babu wani abin da mutum zai je lahira ya buƙaci kwabo ɗaya da shi. Kuma tun a duniya ita dukiya ta halal ma, abin da fa ka ciyar shi ne naka, abin da ka riƙe kuma menene ba naka ba ne. Ko da na halal ne to na magada ne. Abin da ka riƙe shi ne wanda zai ƙare, abin da ka yi don Allah shi ne wanda Allah ta'ala zai maka aiki da shi gobe kiyama, ko da abu na halal ne. Mu kiyaye wannan, iya da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Dukiya ko ta halal ne ba ta da wani amfani da ya wuce a nemi lahira da ita. Ba ta da wani amfani. Ita dukiyar halal ɗin ma gabaki ɗaya amfaninta shine a nemi lahira, don ita duniya ba wajen zama ba ne. Kuma lahiran nan aikinmu na duniya ake gina mana gida da shi. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wallahu ta'ala a'lam.